Duniyan nan ta Maliki Yawmiddini na cike da abubuwa da yawa waɗanda suka haɗa da abin sha'awa da abin mamaki da abin tausayi da takaici da dai sauransu, wadda ke faruwa akai-akai. Kamar yadda Hausawa suke cewa aure yaƙin mata, haka kuma ake cewa haihuwa ribar aure. Don haka duk wadda ta yi aure ba ta samu haihuwa ba, sai ta ga kaman ba ta samu wannan ribar ba. Ga wanda ta yi imani da cewar Allah shi ke ba da haihuwa, sai ta ci gaba da miƙa ƙoƙon baranta ga wanda ke bayarwa a lokacin da ya so, in kuma buƙatarta ba ta biya ba, sai ta dangana. Idan kuwa aka yi rashin dace da yarda da ƙuduri na Ubangiji, wasu kan faɗa munanan hanya irin su malaman tsubbu da bokaye da ‘yan bori da dai sauransu, don ganin cewar buƙatarsu ta cika ta kowace hanya. Wasu kuma kan samu haihuwar sannan su yi watsi da ‘ya'yan kamar ba kiwo aka ba su ba, wadda kuma haƙiƙa za a tambaye su ranar kiyama. Sannan wasu kan samu ciki ba ta hanyar da ta dace ba, sai su yi ƙoƙarin jefar da abin da suka haifa, in kuma rashin imanin ya kai intaha, sai su yi ƙoƙarin kashe abin da suka haifan, kuma su jefar ta inda ba wanda zai sani ko ya gansu, ba tare da sanin ko iyakacin rabonsu kenan ba, da kuma sanin cewar jaririn bai yi laifin komai ba. Kamar yadda hakan ya faru wata Juma'a 2 ga watan Yuli 2021 da ƙarfe 8 na safe, a inda wata maras imani ta jefar da tittiƙeƙen jariri a bolan da ke gefen makarantar firamare na Adamu Jumba, unguwar Gwangwangwan a gundumar Maji Daɗi A cikin garin Bauchi a ƙaramar hukumar Bauchi, jihar Bauchi, arewacin Najeriya. Ga kuma yadda tattaunawanmu da Malam Auwalu Yakubu mai unguwar Gwangwangwan ta kasance a taƙaice.
Malam, ko za ka bayyana mana cikakken sunanka?
Sunana Auwalu Yakubu mai anguwan Gwangwangwan.
To, mun zo mun iske abin al'ajabi a cikin yankin unguwanka na tsintan jariri, kuma an yi sa'a jaririn bayi da rai. Ko ya ka samu wannan lamari?
Ni ma na samu wannan lamari wanda ya ɗaga mu hankali, ya birkita ni sosai, ban ji daɗin wannan samun wannan al'amari labari ba. Akwai wanda ya kira ni a waya ya ce mun ga sun haɗu da wani masifa, wani abin al'ajabi. Na ce to bari in zo in gani, na zo na duba na gani kuma gashi yaro ne lafiyayye, amma kuma ya riga rasu. Ko da ke bai jima da rasuwa ba dai, amma an riga an cusa shi a cikin leda tare da shara da a jikinsa, an zo an jefar da shi. Wannan masifa ya ɗaga mana hankali, sai dai mu yi roƙon Allah ya
Da wani lokaci ne aka jefar da yaron?
Ba zan isa lokaci aka jefar da yaron nan ba.
Ku da wani lokaci kuka samu labari?
Da safe muka samu labarin, misalin ƙarfe 7.
Shi ne wannan a cikin leda nan?
Shi ne a cikin leda, kwali muka ɗauka masa cikin kwali, za mu kai rahoto zuwa ga hukuma.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Na gode. Yawa.
Don haka muke kira ga masu irin wannan ɗabi'u da su ji tsoron Allah, su sani fa waɗannan yara ba su yi laifin komai ba, sannan su guji jefa al'umma cikin masifar da ba su ji ba, ba su gani ba, da kuma gujewa azabar Allah nan duniya da gobe kiyama. Sannan muna kira ga masu ruwa da tsaki cikin al'umma da su yi iya ƙoƙarinsu wajen hana aikata irin waɗannan laifuffuka don gujewa shiga masifar da ba a san kansu ba.